Assalamu alaikum. Wannan sako ne zan tura shi kai tsaye zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, babu wani mahaluki mai hankali wanda zai so ya ga 'yarsa, matarsa, ƙanwarsa ko kuma yayarsa suna rawar zubar da mutunci, suna sa ɗamammun kaya a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta TikTok. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wannan dalilin ya sanya nake amfani da hanyoyi daban-daban wajen ganin cewa na janyo hankalin matasanmu da ni kaina, musamman 'ya'ya mata da aka san su da kana alkunya da kuma kamun kai. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ina tura saƙonni na ba tare da cin mutunci ga addini na ko kuma jihar Kano ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayinka na uba kuma shugaba a jihar Kano, ina so na yi amfani da wannan damar na faɗa maka cewa an dakatar da ni daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood har tsawon shekara 2 ba bisa ƙa'ida ba. An yanke wannan ɗanyen hukunci ne biyo bayan sakin faifan bidiyo da na yi inda nake janyo hankalin matasa, musamman 'ya'ya mata, domin ganin cewa sun kame kansu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wato al'ummar jihar Kano sun yadda cewa ka mai da hankali ka cokan wajen ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu aikin yi, lafiya da ilimi ingantacce a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Amma kuma a matsayina na ɗanka, ya mai girma gwamnan jihar Kano, an yanke min ɗanyen hukunci wanda ban cancance shi ba ko kusa ko alama, ba tare da an zauna da ni an ji daga gare ni ba, ba tare da an yi min uzuri ba, ba tare da kuma an yi zurfaffen bincike ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano muna kyautata maka zato ƙwarai da gaske akan cewa kai shugaba ne mai adalci kuma wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma ka yi mana alkawari al'ummar jihar Kano kan cewa za a kula da ci gabanmu da lafiyarmu da iliminmu da na 'ya'yanmu, sannan kuma ba za ka nuna wariya akan kowane mutum da yake faɗin jihar Kano ba. Tunda an riga an dakatar da ni har tsawon shekara 2, daman wannan masana'anta da aka dakatar da ni daga ita, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da ita ko kuma tana ɗaya ga abin da nake amfani wajen kula da jikokinka gasa a hannuna, cinsu, lafiyarsu, karatunsu da tufafinsu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, tunda an dakatar da ni daga wannan masana'anta har tsawon shekara 2, zan kawo maka jikokinka, ka kula da su tunda kai uba ne gare ni. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ban da wata hanya da zan samu wasu kuɗaɗe ko kuma wani aiki a yanzu da zan kula da waɗannan jikoki naka. Domin haka zan kawo maka su, na san cewa kai uba ne mai adalci, na tabbatar za ka kula min da su. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, sannan zan so in ƙara amfani da wannan damar domin na faɗa maka cewa ka ƙara samun wani ɗan zaman banza a jihar ka ta Kano, domin an dakatar da ni har tsawon shekara 2. Na gode ƙwarai da gaske, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da bani lokaci da kai da kuma sauraron ƙorafina da kai. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya ƙara hajiya lafiya. Allah Ubangiji albarkaci al'ummar jihar Kano da jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir.